بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na 13 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau 13 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 13 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu ci gaba da tafsirinmu a cikin aya ta 75, walaƙad nadana Nuhu. Na'am, ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya da ilimi, ya ji kan mahaifa, ya albarkanci zurriya, amin. Ya ce tambaya ta ɗaya ita ce, menene bambancin sallar namiji da mace wajen bayyana karatu a fili a wajen bayyanawa? Domin na ga wasu mata na iya ɗaga sautin muryarsu wajen zance, amma idan suka zo yin sallah a wajen bayyana karatu sai su yi shiru. Na'am, a asali sallar namiji da sallar mace a wajen karatu duk ɗaya ne, sai dai kawai sallar mace a wajen karatu tana zamantowa daban yayin da ya zamanto inda take yin sallah ɗin akwai mazaje waɗanda ba muharramanta ba, wanda za su iya, wani daga cikinsu zai iya fitinuwa da muryarta yayin da ya ji tana karya murya da karatu. Duk da yake karatu babu wani abu na motsa sha'awa a cikinsa, amma yanda Allah Maɗaukakin sarki ya gina halittar namiji mai rauni ne, wa khuliqa, ɗan adam mai rauni ne dangane da sha'awa ga abin da yake zuwa daga ɗaya jinsin. Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni. Saboda haka zai, duk da yake muryar ba a karya ta dan sha'awa ba, amma saboda yanda yanayin murya take ga muryar mace take ga namiji, zai iya fitinuwa da wannan. Saboda haka idan tana cikin mutane, saboda gudun wato fitina, sai aka ce ta asirta karatunta, ko da a sallar da ake bayyanawa ne, domin dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, kawar da barna shi ake kaddamarwa akan kawo fa'ida. Idan ta yi da bayyana karatu, wannan sunna ce, za ta samu ladan bayyana karatu. To amma kuma idan haka zai bayu ya zuwa ga wani ya fitinu da muryarta, mutum ya fitinu da muryar mace, wannan zai iya zamanta wannan barna ce da za ta iya kaiwa ya zuwa ga sabon Allah. To gudun wannan barnar shi ake kaddamarwa a musulunci bisa kawo alheri da amfani, tunda kawar da barnar shi kansa shi ma alheri ne. Amma idan ita kaɗai ce, ko kuma tana zaune ita da mijinta, ko ita a waje wanda yake da 'yan uwanta mata, ko kuma da 'yan uwanta na jini waɗanda suke muharramanta, to sai ta koma asali. Inda ake bayyana karatu ta bayyana, inda ake asirtawa ta asirta, don ta samu cikakkiyar sunna. Wannan shine tafsili. Kuma dalilin da malamai suka ce mace ta rinka asirta karatu, suka faɗe shi mutlaqan, wannan shine tafsilin abin da suke nufi. Ba wai ya zo ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa ta yi haka ba, bal duba da umumun adilla, wato dalilai masu gamewa, shine yasa malamai suka yi tambihi akan wannan. Amma al'asul shine mace za ta yi sallah kamar yadda namiji yake sallah. Shi yasa ne Imam Bukhari ya ambaci Ummu Darda, yace kanat tusalli kama yusalli rijal, ta kasance tana sallah kamar yadda maza suke sallah, wa kanat faqiha, kuma ta kasance masanar, wato malama ce masaniyar addini. To wannan shine asali. Tambaya ta biyu shine, ina iya karanta wani abu ko wasu surori na Alkur'ani mai girma daga sura ta 76 har zuwa ta 114, da ma wasu ayoyi ko surori da tarjamar ko fassara Hausa, Shin malam, yaya karatuna yake? Kuma zan samu tagomashin da masu karanta Alkur'ani suke samu? Domin ba da baƙaƙen Arabiya nake karantawa ba, amma kuma na koyi waɗannan surori tun karatu da na koya ina ƙarami. Ya kai ƙoƙari ka koyi karatun da haruffofi, saboda karanta Alƙur'ani da haruffa na boko ba zai sanya ka karanta shi yanda yake ba. Sai dai kamar kai halinka, tun da ka iya karatun surorin tun kana yaro ba tare da ka san baki ba, to wannan zai taimaka maka yayin da kake karantawa da haruffan boko ɗin. Amma asali abin da ya wajaba ga kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya koyi karatun da harshen Larabci, da haruffan Larabci, domin shine zai sanya shi ya iya karanta Alƙur'ani gaba ɗaya. Musamman da yake akwai fatawar malamai da suka haramta a rubuta Alƙur'ani da haruffa waɗanda suke ba na Arabiya ba, tunda sun ce Allah ya ambaci Alƙur'ani cewa Alƙur'ani ne Balarabe, don haka ba za a rubuta shi ga baki ɗaya ba da haruffa waɗanda suke ba na Arabiya ba. Sai dai ya halatta a rubuta waɗansu surori da waɗansu ayoyi da waɗansu addu'o'i ga waɗanda suke wato sababbin shiga musulunci, ko wanda suke ba su samu damar koya ba, domin su samu su iya koya ta hanyar karantawa da haruffan turanci, wato da haruffan boko. To sun yi wannan togaciya ne ta fuskar buƙata, haja, buƙata takan sa a yi wannan. Amma asali a je a koyi Alƙur'ani da harshen Larabci, tunda Alƙur'ani Balarabe ne, don haka ba a rubuta shi ba da waɗansu haruffa ba na Larabci ba, kamar yadda fatawar Majma' al-Fiqh al-Islami ta gabata a kai. Taron malamai ƙarƙashin inuwar Rabitatul Alamil Islami, wato cibiyar haɗakar ƙasashen musulmi, suka fitar, suka yi matsaya akan wannan tun shekaru da yawa da suka wuce. Sannan tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da rayuwa mai albarka, Allah ya ji ƙan hajiya, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, wane darasi ya kamata musulmi ya ɗauka daga gobarar California, Los Angeles? Domin ni lecturer ne a jami'a, amma sai wasu colleagues ɗina suke ce min wai wildfire is common a Los Angeles. Ni kuma na kasa gamsuwa da wannan bayanin nasu. A ƙarshe za mu iya cewa isgilanci ga Allah ya taimaka wajen samuwar wannan bala'in, domin an kai shekaru 82 ana wannan biki babu abin da ya faru, sai a bana da aka taɓa martabar Allah. To ni gaskiya ban san tafasil ɗin abin da ya faru ba a wannan gobara ta Los Angeles, da kamar wannan abin da yake faɗa, taɓa martabar Allah da aka yi a wajen bikin. Duk gaskiya ni ban sani ba, ban bibiye abin ba. To amma ai duk wani abu da ya faru da na masifa, na abin da ake ki, to baya faruwa ne sai da izinin Allah. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Babu wata musiba da take faruwa face da izinin Allah. Kuma Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musiba da take samun ku, saboda abin da hannuwanku suka ai, abin da kuka aikata ne. Kuma Allah yana afuwa akan da yawa. Saboda haka wannan abu da ya faru, musamman daga cikin dai abin da ni na gani ne mushahada a ciki, shine ta ɗauki kwanaki masu yawa da tsanani mai yawa. Ta ɗauki kwanaki masu yawa kafin a kashe ta, kuma ta yi ɓarna irin kwatankwacin ɓarnar da Isra'ila ta yi a Gaza. Na san an yi ta magana wannan, har aka ninka kwatanta hotunan yadda aka ruguza Gaza da yadda kuma wannan gobara ta rugurguza waɗannan ɓangare. Abin a la'akari da shi ne a san ƙudurar Allah, domin inda a ce mutane su ne suke da iko akan makomarsu da kuma akan jujjuya wato rayuwarsu da abin da ke kewaye da su, da ba su bari wannan abin ya afko a kansu ba, ko da da ya afko a kansu, da sun yi amfani da ƙarfin da suke ciki, ba su bari abin ɓarnar ta kai ɓarnar da ta kai ba. Amma wannan yana nuna mana duk ci gaban da ɗan adam ya samu, da duk tanadinsa, da duk iyawarsa, da duk ƙarfinsa, Allah Maɗaukakin sarki shine yake da iko akan jujjuya al'amura, ba shi ba. Tunda inda a ce nasa ne, irin wannan abin ba zai faru ba. Saboda haka akwai darussa masu yawa.
Amma a kore cewa babu darasi a ciki, wannan inkarin abubuwa da Alkur'ani ya zo da su ne da lazimin magana. To kuma nau'i ne na gafala, bai kamata mu rafkana ba. Kuma abin da yake wajibi kenan, duk wani abu wanda ya faru mu ɗaure shi, mu alakanta shi da imaninmu da Allah, da imaninmu da Alkur'ani, da imaninmu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya kuma zo da shi. Don haka mu ɗauki izina akan wannan. Kuma na tabbatar irin 'yan uwa malamai sun fitar da darussa akan wannan. Sun yi ba mamaki akan cewa sun yi tsokaci, ban sani ba, ban san abin da suka ce ba, amma abin da nake a hasashe kenan, don saboda ƙoƙarinsu da suke yi wajen shiryar da al'umma, ba mamaki sun yi maganganu waɗanda suke za su shiryar da al'umma akan wannan, saboda kasancewarsu su ne 'yan wajen, su ne mafi kusa da wajen da wannan al'amari ya faru. Saboda haka 'yan uwa sa iya bibiyar irin abubuwan da suka faɗa na darussa daga cikinsu, a irin su malaman da ake da su a can waccan ƙasa, ƙasar America, a ga irin bayanan da suka fitar da shi akan wannan, a fa'idanta da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wala qad nadana Nuhun. Wallahi haƙiƙa Nuhu ya kira mu, ya roƙi, ya kiraye mu, ya kira mu. Fala ni'mal mujibun. To rantsuwa da Allah, madalla da mu a masu amsawar kira da aka yi mana mu, ji Allah. Wato Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ce walaqad arsalna fihim munziri, haƙiƙa mun aiko da masu gargaɗi a cikinsu. Fanzur kaifa kana aqibatul munzirin, ka duba ka ga yaya ƙarshen waɗanda aka yi magargaɗi ya kasance. Wannan Allah ya bayar a dunkule. To sai Allah jalla wa'ala ya zo bitafsir, ya faɗi annabawa guda shida don labarinsu ya zamanto tabbaci ne, tafsili ne, bayani ne ga aiken Allah da ya yi da masu gargaɗi a cikin kafirai waɗanda suka kafirta, aka ji labarin sakamakonsu yayin da suka kasance a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Allah ya fara da annabi Nuh domin shine farkon manzanni, kamar yadda ya zo a hadisin shafa'a cewa yayin da bayan Allah salihai za su rinka zagawa wajen annabawa suna neman wanda zai musu ceto ya je ya roƙi Allah kan a zo a yi hisabi. A farko in suka je wajen annabi Nuhu za su ce anta awwalur rusul, kai ne farkon manzanni, domin annabi Nuhu shine manzo na farko da Allah madaukakin sarki ya ba mu shari'a. Kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi, za su ce anta awwalur rusul, kai ne farkon manzanni. Gabaninsa akwai annabi Adam da annabi Shith da annabi Idris, sannan bayansa annabi Hud da annabi Salih, sannan Annabi Ibrahim ya zo. To Allah ta'ala ya ce haƙiƙa Nuhu ya kira mu. Menene kiran? Kiran bayanin ya zo, kiran da ake nufi kira na addu'a. Wato annabi Nuhu ya roƙe mu, ya kira mu yana mai addu'a. Addu'o'in da annabi Nuhu ya yi su ne Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai a suratul Qamar, fanada rabbahu anni maghlubun Fantasir, ya kira ubangijinsa, Allah an yi rinjaye a kaina, ka taimake ni. Saboda haka tambaya ta farko kenan, neman nasara. Kuma kwatankwacin wannan a suratul mu'minun ya ce rabbin surni bima kazzabun, Allah ka taimake ni saboda ƙaryata ni da suka yi. To kun ga na neman addu'an neman nasara kenan. Sannan kuma addu'ar neman hukuncin Allah ya sauka akan waɗanda suka ƙaryata, ya ce rabbi inna qaumi kazzabun faftah baini wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Ya nemi wato hukunci mai rarrabewa wanda zai bayyana mai gaskiya ya bayyana maƙaryaci. Kuma ya nemi Allah ya tsirar da shi da shi da waɗanda suke tare da shi daga cikin mumini, tsirtarwa daga wato halaka. Allah ya tsirar da shi daga wato baƙin ciki da halaka. Sannan ya roƙi Allah jalla wa'ala ya halakar da ka. Kun ga abu na biyu kenan, annaja, tsira. Bayan nasara sai annaja, to sai kuma Allah ya halakar da kafirai. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Sannan ta huɗu, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Abubuwa guda huɗu addu'o'in annabi Nuhu kenan. To nan Allah sai ya ce walaqad nadana Nuhun, ya kira mu. To wannan shine bayanin kiran da annabi Nuhu yayi ma Allah jalla wa ala. Allah ya ce fala ni'mal mujibun, ya rantse ya ce wallahi madalla da mu a masu amsawar addu'a. Allah ya yabi kansa ya bayyana cewa Allah abin ai masa madalla ne, abin ai masa godiya akan ni'imar amsa addu'a. To a cikin wannan akwai bishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kamar yadda annabi Nuhu ya roƙi Allah, Allah ya yi makansa kirari ya ce fala ni'mal mujibun. To kai ma in ka roƙi Allah, Allah madalla da shi a mai amsa addu'a gare ka. Ya amsa ga Nuhu, haka kai ma zai amsa gare ka. Kuma a lokacin dai wannan ya ƙunshi gargaɗi ga waɗanda ba su yi imani ba, cewa kamar yadda annabi Nuhu ya yi addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya amsa masa, to su kiyayi halin da suke ciki na ƙaryatawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar shi ma ya yi musu addu'a kamar yadda annabi Nuhu ya yi addu'a Allah ya amsa, domin shi ma idan ya yi Allah zai amsa. Saboda haka gargaɗi ne na wato tsoratarwa ga irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma annabi Nuhu, ya amsa addu'arsa ya tsirar da shi, ya amsa addu'arsa ya halakar da mutanensa, ya amsa addu'arsa ya bashi nasara akan wanda suka ƙaryata shi, ya amsa addu'arsa ya saukar da hukuncinsa akan waɗanda suka ƙaryata shi, ya amsa addu'arsa ya masa gafara da shi da mutanen gidansa. To haka irin wannan za ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto wannan gargaɗi ne da tsoratarwa. To Allah ta'ala ya bayyana fala ni'mal mujibun ɗin nan, waice ce ni'imomin da ya masa da har Allah yake yi ma kansa madalla akan amsa wannan tambayar. Yace wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim, muka tsirar da shi da shi da iyalansa daga baƙin ciki mai girma. Baƙin ciki mai girma, babban baƙin ciki shine baƙin cikin wato kafircin mutanensa, da baƙin cikin tsoron abin da zai samu a gare shi na nutsewa. Domin yayin da ƙasa ta ɓarke da ruwa, ruwa ya rinka ɓuɓɓugowa daga ƙasa, sama ta rinka kwararo da ruwa, to lokacin nan tashin hankalin nutsewa take zuwa. Kasan shi nutsewa yana daga cikin abubuwan da ya fi komai tashin hankali. Na farko kaga ƙarfin ruwan nan ya taho, kaga babu zancen kai gudu, kaga yana tahowa zai cin maka. Idan ya cin maka ɗin nan, kaga ka nutse, ka sake fitowa, ka sake nutsewa, ka sake fitowa, ka kwashi ruwa kai ta habu habu, sannan kuma mutuwar ta zo. To wannan yana wato nutso, halaka da nutso tana da tashin hankali. Shi yasa wanda ya mutu a cikin nutso yake mutuwar shahada, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-ghariqu shahid, wanda ya mutu a cikin nutsewa a ruwa yayi mutuwar shahada, ma'ana in musulmi ne. To saboda haka yana da duk wani yana daga cikin alkarbul azim, yana daga cikin alkarbul azim. Kuma wato Allah ya tsir bayan ya tsir, wato ya tserar da shi daga nutso, ya amintar da shi daga wannan tsoron na abin da zai samu ya zuwa gare shi.
To Allah maɗaukakin sarki sannan kuma ya tsirar da shi daga cutar da mutanensa suke yi masa, domin suna cewa la in lam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin, in baka daina ba za ka zamanto cikin wanda za a yi marotse, a yi masa rotse, wato a sa yara su ta jifansa, su yi masa jina-jina. To kaga wannan yana daga cikin baƙin ciki mai girma. Annabi yana zaune kuma dubi tsawon lokacin, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, ya rayu a cikinsu shekara 50,000, shekara 150. Wannan shekarun da'awa kenan, ba wai shekarun rayuwarsa ba. 950, shekara 50,000, haka na ce ai 50,000, 50,000, cewa ne 50,000, ko ba haka ba? Sai na ce 150, a 950, shekara 50,000, wato 950. A uslubin Alkur'ani kenan, alfa sanatin illa 50 ama, shekara 50,000. To ai muku gwari-gwari shine 950. To ka duba tsawon wannan. To duk Allah ya tsirar da Annabi Nuhu daga wannan mummunan bakin ciki. To kun ga ni'ima ta farko kenan, ni'imar tsirarwa. Kuma da aka tsirar da shi ba shi kaɗai ba, har da iyalansa, don ya zamanto ya samu uns, ya samu kwanciyar hankali. Ya har ya zamanto hatta idza jaa amruna qulna ihmil fiha min kullin zawjayn wa ahlaka min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana. Sune daga dukkan jinsin halittu ya ɗauki dangi biyu, kuma ya ɗauki iyalansa, sai dai wanda wato kalmar azaba ta tabbata a kansa, su ne da matarsa da ɗansa da ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al haliki ma'al kafiri. Shi bai shiga ba, saboda haka baya illa man sabaqa alaihi alqawl, yana daga ciki. Wa man aman, da kuma wanda duk suka yi imani, wa ma amana ma'ahu illa qalil, sai kaɗan suka yi imani. Su ne to Allah ya tsirar da shi. Wannan tsirarwar shine a cikin kwale-kwale. Fa anjaynahu wa ashabas safinati waja'alnaha ayatan lil alamin. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, kuma muka sanya dhurriyarsa su ne masu wanzuwa, wato su ne masu wanzuwa a cikin mutanen ƙasa bayan an halakar, domin wannan ruwan tufa ne ya halakar da mutanen ƙasa. A ƙaulin malaman musulmi dukkan mutanen ƙasa Allah ya halakar, kuma wannan haka aka rawaito daga Ibn Abbas. Babu hadisi guda ɗaya da ya nuna kan cewa dukkan mutanen ƙasa ne, amma wannan shine ƙaulin malaman musulmi, kuma shine ƙaulin da yake mafi rinjaye a wajen malaman musulmi, cewa dukkan waɗanda suke bayan ƙasa sun halaka da ruwan tufana. Shi yasa kake samun ƙissar ruwan tufana da wannan kwale-kwalen da na tsirar wanda suka tsira a cikin kwale-kwale kusan tana cikin kusan mutanen ɓangarori da dama na duniya. Zaka ji suna da wannan labarin, zaka ji su suna da wannan labarin. Kamar wani akwai wanda suka yi bincike suka duba irin tatsuniyoyin al'ummomi daban-daban na duniya, suka ga su ma suna da kwatankwacin kissar ruwan tufana da kuma tsira da aka yi a cikin kwale-kwale, wato a cikin jirgin ruwa. Saboda haka wannan yana ƙarfafa kan cewa wani abu ne wanda ya samu duk mutanen duniya. Wani ƙaulin kuma ya ce a'a, wannan iyakarsa mutanen da suke cikin Gabas ta Tsakiya, wanda ya haɗa wato Farisawa da Rumawa da Larabawa da wannan ƙabilun waɗanda suke na Gabas ta Tsakiya, da kuma waɗanda suke kewaye da su na mutanen Rome, da Rome na farko, don suna cewa ana nufin Ar-Rumul Ula, Ar-Rum al-Ula, wato Girikawa kenan, da kuma Saƙaliba, su ne Slavs irin 'yan Rasha ɗin nan da sauransu. Ba su yi maganar sauran waɗanda da kuma Turkawa. To Turkawa zai iya haɗa hadda mutanen Sin, mutanen China, duk za su iya shiga ciki. To su ne kaɗai mutanen duniya a lokacin, sai ya zamanto duk mutanen duniya Allah ya halakar da su, sai waɗanda suke cikin kwale-kwale, su ne Annabi Nuhu da mutanen da suke tare da shi. To a cikin mutanen da suke tare da Annabi Nuhu ba wanda zurriyarsa ta wanzu. Zurriyar Annabi Nuhu ita ce kaɗai ta wanzu. Sai ya zamanto duk mutanen da suka zo a bayan ƙasa Suka zamanto daga zurriyar Annabi Nuhu ne. Shi yasa ake ce ma Annabi Nuhu al-Adamul Asghar, Adamul Asghar, ƙaramin Annabi Adam, wato ƙaramin Adam. Kamar yadda Annabi Adam yake uban bani Adam baki ɗaya, to shi ƙaramin uban bani Adam ne, domin bayan duk 'yan Adam an halakar da su, waɗanda duk suka zo daga bayansa, Annabi Nuhu shine ubansu. Saboda haka Annabi Nuhu shine kakan bani Adam a wajen mafiya yawan malamai. A wajen waɗansu malamai kuma kakan bani Adam da aka ƙunshi waɗannan ajinas su ne ‘ya'yansa guda uku, da Sam da Ham da Yafith. Sam shine kakan Larabawa da Ibriyawa, Hebrews kenan, da sauran Finiqiyin, ƙabilun da suke komawa ya zuwa ga tsatsan, ya zuwa ga hanyar Annabi Ibrahim, wato waɗanda suke a Gabas ta Tsakiya, wanda ya haɗa da kuma Farisawa da Rumawa. Sannan Ham su ne mutanen Sudan, baƙaƙen fata, ‘ya'yansa. Sannan Yafith shine kakan Turkawa da Alhazar. Alhazar su ne Slavs, ‘yan Khazariya, waɗanda su ne suke wato irin wato Rasha da irin su Slovenia, Czech, Romania, duk waɗannan su ne ake ce musu, da kuma irin su Bosnia ma, duk su Bosnia da Bulgaria duk Slavs ne. To su kuma su ne wato jinsi guda uku daga 'ya'yan Annabi Nuhu guda uku. Wannan ba hadisi ba ne, ba abu ne wanda yake da wata aya da ta faɗa ba, yana daga cikin abin da malaman tarihi da sahabbai suka riska, yana daga cikin watakila abubuwan da suke wajen ahlul kitab, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini a riwaya daga ahlul kitab, amma kar a gaskata, kar a ƙaryata, kuma babu laifi a ambata. In an ambata, wato ba za ka ce a sadaqallahu azim ba, don wannan ba magana Allah bace, ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am. Na'am, min kullin zawjayn ithnayn. Ai mun yi a tafsirin Suratu Hud cewa daga dukkan jinsi ya ɗauki wato dangi guda biyu, namiji da mace. Domin wato su ne wanda Allah ya yi alkawarin za su wanzu su ci gaba da rayuwa a cikin jinsin halittar bani, a cikin jinsin halittar mutane, a dabbobi. To ƴaƴan Annabi Nuhu suka zamanto su ne masu saura. To kaga wannan ma ni'ima ce. Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma muka bar masa kyakkyawan ambato a cikin mutanen ƙarshe, su ne daga annabawa da al'umomi ya zuwa ga ranar tashin alkiyama. Dukkan mutane suna kyakkyawan ambato ga Annabi Nuhu, kyakkyawan ambato suke yi ga Annabi Nuhu. Shi yasa zaka samu sunansa hatta a cikin waɗanda suke ba musulmi ba, Noah, suna faɗansa da wannan suna, har wai sunan wata mota suka yi Noah, wal iyadu billah. Amma ni sai na ga bai dace ba sai sunan mota da sunan annabin Allah. Amma dai sun yi sunan, yana daga cikin kyakkyawan ambato da Allah ya bar ma Annabi Nuhu. Salamun ala Nuhin fil alamin. Wannan gaisuwa ce daga Allah, gaisuwar aminci ta tabbata ga Annabi Nuh a cikin talikai. Wato wannan gaisuwa a cikin dukkan halitta, wato ma'ana dukkan halitta su ne masa wannan gaisuwa. Gaisuwa ce daga Allah fil alamin, a cikin talikai. Bi ma'ana wato za Allah ya bar wannan gaisuwa ta yayi wannan gaisuwa ya sanya ta a cikin talikai. Mala'iku da dukkan halitta su ne masa wannan gaisuwa ta aminci. Wannan shine alal isti'naf kenan. Wato wa tarakna alaihi fil akhirin, muka bar masa kyakkyawan ambato a cikin mutanen ƙarshe. A mutanen ƙarshe a nan ana nufin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamun ala Nuhin fil alamin. Wannan sabuwar jumla ce. Allah yake shine yake cewa gaisuwar aminci ta tabbata ga Annabi Nuhu fil alamina, a cikin halittu, a cikin bayin, a cikin talikai. Wato a cikin talikai wanda ya hada wato ma'ana mala'iku da mutane da aljanu da dukkan waɗanda ake suranta gaisuwa za ta kasance a cikinsu. Allah ya bar masa wannan.
A taujihi na biyu na wannan shine wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Nuhin fil alamin. Muka bar masa a cikin mutanen ƙarshe salamun ala Nuhin, gaisuwar aminci akan Annabi Nuh, fil alamin, a cikin talikai. Wato abin da Allah ya bar masa a cikin mutane shine assalam, qaulun, wannan faɗin na salamun ala Nuhin fil alamin, wato a ce aminci ya tabbata ga Annabi Nuhu fil alamin, a cikin talikai. To kun ga a cikin wannan akwai wato a sirrin da ke cikin amsawar addu'ar Allah. Idan ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala ni'mal mujibun, madalla da mu a masu amsa addu'a. Wato babu kamar Allah wajen ni'imar amsa addu'a, domin zai baka abin da baka taɓa tsammani fiye da abin da ka roƙa. Annabi Nuhu abin da ya roƙa shine Allah ya bashi nasara akan kafirai, Allah ya tserar da shi da iyalansa, Allah ya halakar da maƙiyansa kafirai, Allah ya gafarta masa, ya gafarta ma iyayensa da kuma duk wanda suke cikin muminai da suke cikin gidansa. Amma duba abin da Allah ya yi masa. Allah ya rissa ya nisanta, ya tsartar da shi daga babban baƙin ciki, wanda ya haɗa banda baƙin cikin da ya nemi tsira daga gare shi, wanda yake gani na wato azabar da mutanensa suke masa, da kuma tsoron halaka, da kuma ainihin halakar. Akwai kuma babban baƙin ciki na ranar tashin alkiyama, domin yayin da Allah ya ce ya tsirar da shi daga babban baƙin ciki, ya haɗa hadda na tashin alkiyama. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zuriyarsa su zamanto su ne har abada. Kaga Annabi Nuhu bai roƙi wannan ba, amma Allah ya sanya zuriyarsa su zamanto su ne wanzazzu, wato ba zai zamanto wanda ya ambatansa ya ƙare ba. Gashi nan har yanzu ana maganar Annabi Nuhu, amma ina wanda suka ƙaryata Annabi Nuhu? Ina wanda daga cikinsu ko sunansu an sani? Kamar ba a yi su ba, kamar ba a yi su ba. Kamar yanzu ne, ina zuriyar Abu Jahal? Ina zuriyar Abu Lahab? Ana jin su. Amma gashi nan har yanzu muna da sharifai, muna da Ahlul Bait na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna shani aka huwal abtar, makiyinka shine mai yankakken baya. Shi ko Allah ya bar bayansa ya ci gaba. To kaga Annabi Nuhu bai roƙa ba, amma Allah ya bashi, waja'alna dhurriyyatahu humul baqi. To sannan kuma wannan gai abin da Allah ya bar masa na kyakkyawan ambato, kaga ba abin da ya roƙa ba ne. To haka Allah yake wajen amsa addu'a, madalla da shi wajen amsa addu'a, dan sai yayi maka fiye da abin da kake tsammani. Saboda haka yayin da kake amsa addu'a, yayin da kake roƙon Allah, ka rinka suranta irin wannan ijabar, ka rinka suranta abin da ya ce fala ni'mal mujibun, madalla da mu a masu amsa tambaya. Shi yasa daga cikin waɗansu an ba addu'o'in salihai suke yin tawassuli da irin wannan. To Allah, kai ne fa wanda Nuhu ya kira ka, ka amsa masa, kace fala ni'mal mujibun. Kai ne fa wanda Ibrahim aka jefa shi cikin wuta, kace ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ka sanya wuta kace kuni ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kai ne fa wanda Ayyuba ya roƙe ka, sai kace fa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Kai ne fa wanda Yunus ya kira ka yana cikin teku yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ka amsa masa wa najjaytahu minal gham wa kadhalika tunjil mu'minin. Kai ne fa wanda Zakariya ya kira ka ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ka amsa masa fa wahabna fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. To Allah ni ma kenan. To in ka halarto wannan sai ka ga Allah ya yi maka fiye da inda kake tsammani. Dan wannan shine karamcin Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. To mu fa kamar haka, wato kamar yanda muka yi masa sakamako Annabi Nuhu, haka nan muke yi ma masu ihsani sakayya. Haka nan wanda duk suka kyautata haka muke yi musu. Kenan duk wanda ya kyautata zaka ga Allah Maɗaukakin sarki mai cika alkawari ne. Saboda haka wannan zaburarwa ne akan ka zamanto cikin masu ihsani. Kuma me yasa masu ihsanin Allah yake musu irin wannan sakamako, ya cika musu alkawari, ya musu irin wannan alherin da ba sa tsammani? Allah ya ce innahu min ibadina almu'minin, shi yana daga cikin bayan mu mu'minai. Ai abin da yasa yake ma cikin masu ihsani, duk wannan jumlar ta'lili ne fa. Na ambata muku kan cewa ita inna tana daga cikin ta'lil, kuma iqtiranul wasf bima yush'iru bil illiya yadullu ala al illa, kamar yadda qa'idar usul take. Wato iqtiranul hukmu bil wasf, hukunci in aka hada shi da sifa ya nuna wannan sifar ita ce illar wannan hukuncin. Hukuncin wato shine kadhalika najzi, shine hukuncin, kamar haka muke yin jaza'i, muke sakamako. Wato hukuncin yin kyakkyawan sakamako. Sifar shine almuhsinin, wato ihsanin shine dalilin samun wannan kyakkyawan sakamakon. Innahu min ibadina almu'minin, shi annabi Nuhu da yake cikin muhsinin din yana daga cikin bayin mu mu'minai masu imani. Ai wato hukuncin shine shi annabi Nuhu, wato matsayinsa, sifar shine yana cikin muminai, wato dalilin da yasa ya zamanto cikin masu ihsani shine imani. Saboda haka shine shi al-ustad Abubakar Razi yake faɗan a istinbadi da yayi, yace Allah madaukakin thumma allala kaunihi muhsinan bi annahu kana abdan lillahi mu'mina. Allah ya ce dalilin da yasa annabi Nuhu yake muhsini, mai kyakkyawan aiki, saboda shi bawa ne na Allah mumini. Innahu min ibadina almu'minin. Wal maqsudu minhu, abinda ake nufi da wannan, bayanu anna a'zamid darajat, bayanin cewa mafi girman darajoji, wa ashrafal muqamat, da kuma mafi girman muqamai, mafi darajar muqamai, al-iman billahi wal inqiyada li ta'ati, imani da Allah da jawuwa ga da'ar Allah. Cewa wato kun gani abinda Allah ya kawo a ƙarshen kissa kenan, innahu min ibadina almu'min, inna kadhalika najzil muhsinin, innahu min ibadina almu'minin. Wannan kuma jumla ta yi ta maimaituwa a cikin kissa, nuna kan cewa babban mukami da babbar daraja a wajen Allah tana samuwa ne daga imani da jawuwa ga da'ar Allah, kamar yadda Allah ya yi ga annabi Nuhu. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa thumma aghraqna al-akharin, sannan muka nutsar da waɗanda suke na ƙarshe, wato su ne kafiran mutanensa. Allah ya nutsar da su gabaki ɗaya, kamar yadda annabi Nuhu ya ce ma ɗansa, la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim, babu mai ba da kariya a wannan rana sai wanda Allah ya ji kansa, ba wanda zai samu tsira sai wanda Allah ya ji kansa. Haka ya ce wa mutanensa. Sannan Allah kamar yadda Allah madaukakin sarki ya fafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Allah ya sanya sama ta barke da ruwa, ƙasa ta rinka bubbugo da idanu na ruwa, ruwan ya haɗu na sama da na ƙasa. Duk wanda ya ga ambaliyar ruwa, hankalin tashin hankalin ya isa. ‘Yan uwa na Maiduguri da aka da dam ya fita, mun ji irin tashin hankalin da aka shiga ciki. Allah yana da rundunoni, walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu azizan hakima. Rundunonin sammai da ƙasa na Allah ne, komai Allah zai mayar da shi rundunarsa mai yi masa faɗa. To Allah ya ce sai muka halakar da waɗanda suke al'akharin, sauran, wato sauran banda waɗanda Allah ya tsirar da annabi Nuhu, su ne kafiran mutanensa da kuma waɗanda ba su yi imani ba daga mutanen gidansa. Sannan Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim, kuma haƙiƙa daga cikin, an karanta, kuma lallai daga cikin mutanensa akwai Ibrahim, daga cikin jama'arsa, mabiyansa. A shi'a su ne waɗanda suke taimakon, suke taimako, suke ba da taimako, suke zamantowa tare da wanda suke tare da shi. Wato daga cikin jama'arsa, mabiyansa akwai Ibrahim, wato daga cikin wanda suka ba annabi Nuhu a cikin tauhidi da ihsani da imanin da Allah ya faɗa a nan ya yabe shi da shi, to akwai Ibrahim. Shi ma haka yake da ihsani da imani, duk da yake zamani akwai nisan zamani tsakaninsu, akwai nisan zamani tsakaninsu. Malaman tarihi suna cewa tsakaninsu shekara 2640, haka suke cewa. Babu wani nassi akan wannan. Abinda yawanci malaman malaman tarihi suka kawo, ba sun yi istinadi ya zuwa ga wani dalili sam'i ba ko wani abu wanda yake na ilimi, bal abu ne wanda yake suke cirowa daga riwaya, an ji daga wane, an ji daga wane, iya abin da za su iya cirowa, shi ma kuma ko isnadi ba shi da shi. Saboda haka ba irin abin da malaman hadisi za su tabbatar ba ne, saboda ba shi da isnadi. To amma dai an faɗe shi, kuma tunda an yi izini a yi riwayar irin wannan a faɗa, amma ba za a ce sadaqallahu alazim ba, sai dai a ce mun ji, Allahu a'lam. Idh ja'a rabbahu biqalbin salim, yayin da ya zo ma ubangijinsa da zuciya sumul lafiyayya. Wato Annabi Ibrahim yana cikin zurriya, yana cikin jama'arsa a yayin wannan hali, yayin da ya zamanto shi ya zo ma Allah. Ma'anar zuwa ga Allah, ai ya amsa kiran Allah. Ya qaumi ajibu da'i Allah, ku amsa kiran Allah, shine zuwa ga Allah. Wato ya amsa kiran Allah, ya zo masa da zuciya lafiyayya sumul, lafiyarta wato ta kuɓuta daga shirka da dukkan miyagun ɗabi'u na ƙullata da ƙiyayya da hassada da cuta da algus, babu ita an tare da Annabi Ibrahim. Wato tafarkin Annabi Ibrahim, kamar yadda Ibn Ashur ya ce, wato an gina shi akan tsarkake zuciya da bata makarimul akhlaq. Shi yasa ya sifanta da wato zuciya kubutatta. Kuma shi yasa shi ma kansa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Ibrahim, yana cewa kamar yadda ya ce a cikin suratul Shu'ara, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da dukiya ba ta amfanarwa, haka nan ma 'ya'ya ba sa amfanarwa, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya lafiyayya sumul, babu gurgubin shirka a ciki, babu gurgubin abubuwan da Allah baya so na algus da hasada da ha'inci da cuta da sauran irin abubuwan da aka sani dai na miyagun sifofin zukatan ɗan adam. To shi Annabi Ibrahim ya zo ma Allah da zuciya wacce take tsarkakakka daga wannan. Shi yasa Allah ya sifanta hanyarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta hanyarsa da alhanifiyya, wadda take miƙaƙƙiya, karkatatta ga barin dukkan harkar jahiliya, dukkan abin da ba mai kyau ba, Annabi Ibrahim hanyarsa ta karkata ga barinta. To kuma hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce ta zo da tafi komai kamala wajen tabbatar da lafiyar zuci, domin shi sai ya ce bu'istu bil hanifiyati samha, an bani hanifiya irin ta Annabi Ibrahim, kuma aka ƙara mata da cewa samha, ta samu kamala da cika. Shi yasa aka samu khisalul fitra da ke tare da a cikin millar Annabi Ibrahim take cikin millar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Almuhim, wato Allah ya ce Annabi Ibrahim ya zo da zuciya wadda take lafiyayya daga dukkan wato aibobin zukata, kamar shirka da wato kullata da ƙiyayya da ha'inci da hassada da irin da rowa da irin miyagun sifofi da wato shaidan yake amfani da su tare da ɗan adam, kuma kake ganin su a cikin ɗan adam, wanda Allah ya dasa ƙinsu a cikin zukatan ɗan adam. Babu wani wanda yake alfahari da algus, ko akwai wani wanda za a ce ga sarkin masu algus, ko yi yake yi ba zai so a ce masa shi ne ba, ɓoyewa yake yi. Ko a ce ga sarkin annamimai, ko ga sarkin mahassada, akwai wanda zai so a ce masa an naɗa shi sarkin mahassada? Duk da za ka ji kamar a fadar sarakuna ana naɗa wawan sarki ko sarkin wawaye, ya yadda ya zamanto, amma shi ma da za a ce masa sarkin mahassada ba zai so wannan ba, saboda sifar zuci ta fi muni da sifar ɗabi'a. Na'am.
إن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون وما
Fama
ظنكم برب العالمين.
فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim, kamar yadda muka ambata. Idh ja'a rabbahu biqalbin salim, yayin da ya zo ma ubangijinsa da zuciya lafiyayya sumul. Idh qala li abihi wa qaumihi, yayin da ya ce ma mahaifinsa da mutanansa, ma za ta'budun, wai me kuke bauta mani? Yana wato yayin nan wannan abin da Annabi Ibrahim ya yi a wannan yayi yana kan tafarkin Annabi Nuhu. Yana kan tafarkin Annabi Nuhu na ihsani da imani. Ihsani da imani shine ya sanya shi yayi inkari ga mahaifinsa da mutanensa. Duk da mahaifi ne, amma da ya gan shi a cikin bata sai yayi inkari gare shi, ya ce wai me kuke bauta mani? A ifkan alihatan dunallahi turidun, yanzu saboda kiran ƙarya kuke nufin bauta ma wani ba Allah ba? Wannan ifkan ɗin akwai fuska huɗu, fuska uku ta malamai. Fuskar farko shine yadda na fassara, maf'ulun li ajalihi, ai ata'budu, wato aturiduna alihatan dunallahi min li ajalil ifk, wato saboda kirar ƙarya kuke nufin bautar wani ababa, kuke nufin waɗansu ababen bauta ba Allah ba da bauta. Wato kuna yin, wato wannan abin da kuke nufa ku yi na bautar wani Allah kiran ƙarya ne, saboda ba ku dogara da wani sultani ba daga Allah. Sai ya fara ƙaddamar da wannan don su san kan cewar an gano wato lagonsu, cewa suna kan abin da yake ba shi da hujja ne, kiran ƙarya suka yi ma Allah. Al-ifk shine al-iftira, wato kiran ƙarya. Ma'ana ta biyu kuma a sanya shi zamanto maf'ulun bihi, wato aturiduna ifkan alihatan min dunillah, kuna nufin wato abin kirar ƙarya a matsayin su ne ababen bauta ba Allah ba. Wato wannan wato waɗannan gumakan ƙarya ne su, kuma yadda su su ne abin bauta ba Allah ba, ko kuma ya zamanto hal, wato kuna nufin bauta ma wani abin bauta ba Allah ba, halin kasancewarku kuna masu kirar ƙarya ga Allah. A dukkan halayen, a dukkan takdirin guda uku akwai wato muhimmantar da nuna cewar bautar da suke ma wani Allah kiran ƙarya suka yi, su suka ƙirƙiro wannan hanyar, ba wani abu ne wanda suka gina shi akan wani ilimi da suka samu ba. Ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin, kamar yadda Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ku zo min da wani littafi kafin wannan, ko kuma wani abin da aka samu an ruwaito daga wato asali, abin da yake da asali ku kawo shi, to babu, sai dai kirar ƙarya. Fama zannukum bi rabbil alamin, ya ci gaba da ce musu menene zaton ku da ubangijin talikai? Wanda zato kuke yi ubangijin talikai zai yi da ku yayin da kuka ƙirƙiri ƙarya kuka jingina ya zuwa gare shi, kuke bauta ma wani wanda bai cancanci bauta ba? Maimakon yana ubangijin talikai ku gode masa da yi masa bauta, sai kuka bauta ma waninsa. To me kuke tsammanin zai muku? Kuna tsammanin zai ƙyale ku ne? Kuna tsammanin ba zai muku azaba ba? Zai ƙyale ku ba tare da uquba ba? To da yayi wannan kun ga wa'azi ne. To sai Allah madaukakin sarki ya ba mu kissar abin da sai ya ci gaba da ba mu labarin abin da ya faru tsakaninsa da mutanensa. Allah ya ce, sai ya ce fa nazara nadratan fin nujum, sai wato yayi tunani mai zurfi. Wannan mun fassara shi da fassarar da Qatada bin Da'amat as-Sadusi, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, ya fassara ta cewa maganar Larabawa ce, suna ce ma mutumin da yayi tunani mai zurfi nazara fin nujum, yayi dubi, yayi duba a cikin taurari. Saboda mai yin zurfin tunani za ga ya daga kansa sama kamar yana kallon tauraro.
Nan kuwa zurfin tunani yake yi. To annabin da Annabi Ibrahim yake nan, fa nazara nazratan fin nujum, sai yayi zurfin na ce fa ma zannukum bi rabbil alamin, ya ce musu me zatonku da ubangijin talikai, me kuke zato zai yi muku? Wato me kuke zato ubangijin talikai zai muku yayin da kuka bauta ma waninsa, kuka bauta ma waninsa a bisa kirkirar ƙarya? To shine sai yayi zato mai, sai yayi tunani mai zurfi akan me ya kamata ya zo ma da mutanensa. To kun ga waɗanda suke harkar Allah ita ce a gabansu. Tunaninsa ba wai tunanin yadda zai tsara waƙa ba, wadda zai je ya je ya zamanto Nigerian Idol, ya je ya zamanto celebrity, ya ɓata dare yana tunanin yadda zai tsara wasan Hausa domin ya rubuta script, don ya ga abin da zai samu akan wannan, ya ratsa dare domin tunani akan yadda zai shirya cuta ko yadda zai yi mene suke cewa kulungwita ta siyasa, ya tsara, ya bi dare yana wannan zurfin tunani. Shi zurfin tunaninsa ya zai dawo da mutanensa hanya. Da yayi wannan zurfin tunanin, faqala inni saqim, sai ce ni mai rashin lafiya ne. To an ce Annabi Ibrahim ya faɗi wannan ne ga mutanensa don su ƙyale shi, saboda sun yi shirin fita ranar idinsu, kuma sun ja shi don ya fita tare da su. To sai ya yi tunanin me ya kamata ya yi domin ya tabbatar da abin da zai yi ya samu dama da zai kira, zai nuna ma mutanensa ƙaryar abin da suke ciki. Sai ce musu ai ni mara lafiya ne, ni mai yin rashin lafiya ne. Wannan maganar da ya yi a zahirinta, tunda ba rashin lafiyar ya yi ba, zahirinta za a ɗauka kamar ƙarya ya yi kenan a wajen masu maganar. Shi yasa ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Ibrahim bai yi abin da za a ɗauka ƙarya ba ne sai guda uku. Ya ce inni saqim, ni mai yin rashin lafiya ne. Kuma ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Wannan babban gunkin shine ya rugurguza sauran, ku tambaye shi idan suna magana. Tunda ba shine yayi ba amma ya faɗe shi a haka. Ithnaini fintaini fi dhatillah, wannan yayi ne dan tsare martabar Allah, saboda Allah ya yi su. Ta uku kuma matarsa da ya je ya haɗu da jabberin sarki, ya ce to wannan jabberin sarki yana neman duk wata mace da ya gani kyakkyawa a kawo masa ita. Na ce masa ke ‘yar uwata ce, don in na ce ke matata ce zai kashe ni ya ƙwace ki. Na ce masa ke ‘yar uwata ce, in ya tambaye ki ki ce ke ‘yar uwata ce, domin babu wani a bayan ƙasa wanda yake kan addinin Allah in ba ni da ke ba, saboda haka mu ne kaɗai ‘yan uwan juna. Saboda haka kissar ta zo, ya zo zai kama hannunta, sai ta roƙi Allah, sai hannunsa ya shanye. Ya sake, ya ce don Allah ki addu'a hannuna ya saki, ta yi addu'a hannunsa ya saku. Ya sake miƙa hannu, kaji ja'iri ba shi da bai daddara ba, ya sake miƙa hannu, hannun ya shanye. Da ta roƙi Allah sai ce ki sake addu'a, hannun ya saku, ya saku. To shine bayan an yi wannan sai ya ce ku shaidan kuka kawo mu. Ya ce gashi nan na bata Hajara, ya bata kuyanga, ita ce Hajara, ya ce ta tafi. To daga nan ta tsira. To kun ga wannan ba ƙarya ba ce, ma'arid ne, su ne ake ce mata jirwaye da kamar wanka. Shi kansa inni saqim da ya ce ni mai yin rashin lafiya ne, ma'ana ni mai yin rashin lafiyar zuci ne da abin da kuke a kai na kafirci. Abin yana cutar da ni, ina cikin rashin lafiya a kansa. Kaga su za su ɗauka ba shi da lafiya, janta yake yi, zazzaɓi yake, don haka ba zai iya fita ba, sai a ƙyale shi, ba sai an ce zo mu tafi tare ba. Shi ko abin da yake nufi rashin lafiyar zuci. Haka nan da ya ce babban su shine ya rugurguza su, wato wannan taba'a ne ya gaya musu. Ku yi tunani ku gani, babban su ɗin shine ya rugurguza su. Saboda haka kaga ba ƙarya bace. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fil ma'aridi manduhatun anil kadhib. A cikin jirwaye da kamar wanka akwai abin da zai hana mutum yin ƙarya. Kamar yanda a Sayyidina Abubakar da suna tafiya hijira, da aka tambaye shi wane ne wannan tare da kai, ya ce hadha rajul yahdini sabil, wannan wani mutum ne da yake shiryar da ni hanya. Ka gani, su za su ɗauka Wanda yake wato jagora ne akan hanya. Shi ko yana nufin annabin Allah ne da yake nuna masa hanyar tsira, amma ya faɗe shi ta uslubin da su za su ɗauki wani abu daban. Kaga ba ƙarya yayi ba, shi a zuciyarsa ga nufinsa, amma su za su ɗauka inda za a zo a ce, ya ka gaya mana wannan, ashe kai maƙaryaci ne? Ya ce, to ai ban yi ƙarya ba, abinda na ce muku kenan, kuma shiryar da ni hanya yake. To shine wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu a irin wannan. Mutum ka yi jirwaye da kamar wanka, sai ka fita daga yin ƙarya, ka faɗa abinda kai wanda ya ji zai ɗauka ga abin da kake nufi, amma kai ba shi kake nufi ba. Saboda haka in ya ce ya ake ka faɗi wannan, shi a wajensa ka yi ƙarya, amma kai a wajenka ka san ba ka yi ƙarya ba, tunda kai ga abin da, bismillah, kai ga abin da kake nufi. To irin wannan shine ya faru ga Annabi Ibrahim. To da suka yi masa haka, Allah ya ce fatawallaw anhu mudbirin. Sai mu tsaya anan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سحاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم فرج عن المستضعفين من المؤمنين. اللهم فرج عن إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم عليك بعدوك وعدوهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.